Takari kashi na 42. Ban fahimci me inna take nufi da hakan ba, wai Allah ya raba lafiya. Don haka daga ni har Sharif ba mu fahimci komai ba muka haura sama. Duk da baccin yamma ba ɗabi'a ta bace yin hakan, sai gashi yau na yi baccin yamma har bayan magariba. Don wuyan baccin na ji ba kaɗan ba a lokacin. Ban ƙara don baccin ya bani wahala, hakan ya sa na ce ɗan ba ƙara. Ba ƙaramin jin jiki na yi ba. A littafi da ya gabata, wato Takari kashi na 41, inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 42, wadda ina sa ran ya zamo na ƙarshe ko kusa da na ƙarshe. To koma dai menene? Alhamdulillah. To wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Zainab Idris Makawa. Dr. Kamal ne ya zo bayan sallar Isha'i domin duba ni, inda ya ganni zaune a falo tare da su Mariya da Maman Umar, muna labari muna dariya. Ganin su tare da doctor ne ya sa na sha jinin jikina, dukansu mamakin ganin lafiyata kalau suka yi. Muka wayance zancen ba tare da doctor ya duba ni ba ko paracetamol bai bani ba. Daga wannan rana bana son jin warin girki, musamman ma mai ɗauke da tafarnuwa. Idan dare ya yi kuwa sai in kama jin wani haifi ba na damuna har sallan asuba. Yau din ma kamar wancan ranar ina taimakon shi sai kawai ga amai. Mariya tana gurin, ya ce dole dai sai mun je asibiti an duba me ke damuna. Mariya ta ce Allah ya bar mana yaya Sharif. Shin baka ji abin da inna ta faɗa ba ne? Cikin ciki ne da ita fa, sai cewa take Allah dai ya sa ta haihu. Sai ran da ta haihu za ta daina hakan ɗin fa yaya Sharif. Hankalinmu ne da Sharif ya yi mugun tashi da jin kalaman Mariya. Tambayar Mariya ya ƙare yaushe inna ta faɗi hakan. Ta nanata masa abin da inna ta faɗi a ranar. A tsaye nake, ban san lokacin da na kai ga zaune ba, na dafe kaina, wasu hawaye suka zubo mini. Shi ma Sharif zama ya yi dafe kanshi da hannu guda, ya rasa abin yi, ya miƙe ya nufi inda ake ajiye makullin motocin gida, ya ɗauko min naifal ɗina ya ce tashi mu je asibiti. Babu musu na shirya muka kama hanya zuwa asibiti. Awu guda likita ya mana ya tabbatar min da cewa ina ɗauke da cikin wata 2 a jikina. Zaro ido muka yi da jin mamakin hakan ɗin da nai. Daga ni har shi mun kaɗu matuƙa. Ni da kaina sai yanzu da ya faɗa na tuno da rabona da ganin al'ada na. A firgice ce wa doctor, muna da bebi 'yan wata takwas takwas ba. Likita ya murmushi ya ce ai to wannan ba wani abu bane. Za a rubuta muku magungunan da za ku basu da abincin da za a riƙa basu. Duk bayanin da likita ke yi kaina na ƙasa ina share hawaye cikin mota, ya rasa abin da zai ce min saboda ya rikice, ya birkice baki ɗaya, ni ma kasa gane kaina. Ya yi lallashi ya gaji, ido kawai ya sa min, zuciyar shi baya masa daɗi. Gani yake yi tamkar yaran nan za su shiga matsala har ya jawo musu damuwa. Ni kuma na fara tunanin abin da nake tunani a zuciyata daban. Da wani ido zan kalli inna da ummi har ma da sauran mutane, kai kai kai, mahaifiyata, mahaifiyar mijina, sauran yan uwana da yan uwan mijina. Gaskiya da sake wannan zancen dole a san abin yi kafin a san cewa da ciki a jikina. To wani sani ne ma bayan mahaifiyarki da nashi sun sani. Zuciyar shi ji yake tamkar za ta tsage gida biyu saboda jin kukan da yake, kamar ruwan zafi ne yake jin kukanta. Birki ya taka da ƙarfi sai da na razana. Inda ya taka birkin ne mutanen gefen titi suke kallon mu. Yayi shiru ya sa mini ido tare da faman gumzan kukan da nake ganin yanda ya faka mota tsakiyar titi da ƙarfi ne ga mace a ciki, ya sa mutane yan hukumar Saudiya yan Bagaladi suka zo inda motar take don ganin me ke faruwa. A hankali suka ƙwanƙwasa gilashin mota, daga ciki ya danna ya buɗe musu. Katin shaidar aikinsa ya nuna musu da kuma katinsa. Ai kuwa ganin waye shi da girmamawa suka gaida shi. Me ke faruwa ne yallaɓai? Babu wani matsala. Shikenan yallaɓai, a sauka lafiya. Ya ja mota kawai ya ɗauki hanya. Muna isa gate ɗin gida ya waigo inda nake ya ce idan har so kike su ummi su san abin da muke ciki sai ki ci gaba da kukan. Na saita kaina tare da share hawaye na, na gyara fuskata. Cikin dakiya na daure na buɗe motar na shige gida. Na haye matakalan hawa sama ina zub da hawaye. Na shiga kamar minti 5 na ji ya turo ƙofa. Ba a mini magana ba, ban waigo ba kuma ban san waye ba. Ni a zato na Sharif ne wadda ya shigo, wadda a yanzu nake jin haushinsa don gani nake ya mini wayo ne, wato ya sake yi min ciki. Muryar Mariya da na ji ne a wani yanayi tana faɗin haba anti, ya kamata ki daina kukan nan haka. A lokacin na waigo kaɗan, fresh milk ta miƙo mini a kofin tangaran mai sanyi. Babu musu na karɓa na sha tunda shine abinci na yanzu.
Duk sanda nake wa fresh milk, a yau ɗin ma sai da na ji na tsane shi, kamar guba nake sha. Rabin kofin ban sha ba, na ajiye a gefen durowan da ke wurin na koma na kwanta ina duban saman ɗakina. Mariya ta ce, "Wai Anti Fatima, kin san me kike wa kuka kuwa? Ba fa cikin shege kika yi ba, bare kuma ki ce wani abin damuwa ne. Ciki ne mai uba, uban shi kuma ba gajiyayye ba ne bare a ce zai gajiya, kuma ko da kun kai ku 100 zai kula da ku. Allah ya ba shi dukiyan da ko mutanen ƙauyenmu duka ne zai kula da su. Anti, ni da nake ƙasa a gare ki, ni ban ga aibin wannan ba, tunda na san cewa babu mai wucewa ƙaddaran shi, balle abin alfahari ne a gare ki." Na ɗago na kalle ta jin abin da ta ce, wai abin alfahari. Kwarai kuwa anti, abin alfahari ne. Kin san cewa a ƙauyenmu duk talaucin da muke fama da shi, har gasan haihuwa matan ƙauyenmu suke yi. Idan mace ta shekara bata haihu ba ta shiga matsala. Fiska na da alaman mamaki nake kallonta, ta ci gaba da faɗi, cikin wannan talaucin ne za a yi gasan haihuwa, a yi ta zuba 'ya'ya kaman kashin awaki? Shi kuwa mijin ko oho ho ho ho, wata ɗin ma da ƙyar ake samun akuyan da za a yi maya abin da ta haifa yanka. Babu wadataccen abincin da mai jego za ta ci, amma a haka suke gasan haihuwa. Ba ta da kuzari. Me haka? Hakan ba zai hana mu kwana 2 ki ji ana faɗin wai wance ciki gare ta ba. Kin san dai riba biyu kika samu, ke gashi nan kin raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ga ribar kishi da suke samu, a ce wai wance yanzu aurenta shekara kaza, ‘'ya'yanta kuma kaza, wai riba ne. Kafin ta ci gaba da magana, Sharif ya shigo ɗakin ɗauke da Ummi banana a hannun shi, yana fitina ta fitina, alamar nono take so. Cikin ido yake kallo na ya ga ko zan karɓi yarinyar ko zan ki karɓanta. Ina karɓanta na buɗe nono na bata, ta yi wani ajiyar zuciya ta kama tana sha. Ajiyar zuciya take ta saukewa don jin daɗi, da alamar ta daɗe tana kuka kenan. Mariya na ɗan kalla, shi ma ya kalla, ya kawai sai ya fahimci aikinta ne hakan. Gefen gado ya zauna ba tare da ya kallen ba, ya fuskanci ƙofar ɗaki. A hankali yake magana ya ce, "Fatima, ki haƙuri, ki shayar da yaran nan zuwa lokacin da ya kamata a cire su a nono." Ajiyar zuciya kawai na yi da ya ce hakan, dan ban san lokacin da tausayin kaina da yaran nan ya kama ni ba. Sabon kuka na saka masa haɗi da magiya, wadda nake shirin barin ɗakin ne. Ita ma Mariya tana shirin fita, ta waigo take faɗin, "Ya salam, Anti Fatima, lafiya ko kike wannan abin? Kin san cewa Bintu ta haihu da wata 3 ta samu ciki?" Dukan mu kuka kawai nake yi. Duk da kuka nake, sai da na waigo da mamakin jin maganar ƙanwata mai ɗabi'ar manya. Ta ce, "Wallahi kuwa ko wani fitina ba ta yi ba. Mutane an shiga tashin hankali, iyaka ta dai iyaka da za ta haihu uwar ta taho ta ɗauki yarinyar ta farko, aka bar ta da jaririn ɗin." Ta ƙarishe da cewa, "To ke fa ga nan, Ummi da Inna suna nan. Damuwanki menene? Ba ki da wani abin damuwa. Idan kika cika gidan nan da 'ya'ya, Sharif daɗi zai ji." Wani irin harara da bugu na kaiwa bakinta, ta fashe da dariyan keta. Sharif da ke jin mu ya kama dariya yana murmushi. Fitan ke da wuya Sharif ya matso kusa da ni kaɗan, ya ɗan sassauta muryar shi ya ce, "Fatima." Kafin ya faɗi maganan da zai faɗa na sauri na toshe bakinsa. "Dan Allah ka bari." Ya aza kansa saman ƙirjina, na kama kuka nema kawai. Rungume ni yana shafa min kai alamar lallashi. Na hana Mariya da Sharif su faɗa wasu inna wannan zance. Na ci gaba da shayar da yara na nono cike da fargaba, inda Sharif yana ƙoƙarin siyo musu duk maganin da zai ba su kuzari. Ganin da na yaran nan ba su samu damuwa ba ne na saki jikina. Ga bikin Amal da ya kawo lokaci, zuwa yanzu dai wata guda ne a lissafin da na ji Sharif yana yi da Salim. Hakan ya sa ba ni da wani time ɗin zama sosai. Na fara shiri domin ganin iyayen Almustapha da kuma Amal an gyara mata gidan da za su zauna. Cike da jin daɗi, jikina yana wani yanayi, cikin da ke jikina ya fara girma. Hakan bai hana ni kuzari da kuma ayyukan da nake yi ba. Sai da muka zo Najeriya, wai muka fara shirin zuwa Najeriya da kwana 3 gurin Shehi, sannan muka ɗungunzuma zuwa ƙasar Sudan tare da 'yan rakiya daga dangin Shehi mutum guda, sai dangin Ummi mutum guda. Abin mamaki, sai gashi ina nan a cikin fannin mutanen da Shehi ya ba da ya zaɓa a tafi da su: Salimat, Safiya, Mariya, Ruqayyat, matar Basiru da Hafsi. Hafsa ta yi wa Ummi ƙunshi mai kyau irin na 'yan Sokoto, ƙafarta ya yi kyau raɗam.
Mun isa lafiya, an karɓe mu cikin mutunci, inda muka samu kayan da Sharif ya yi oda daga Dubai sun iso, don haka ba da ɓata lokaci ba muka shirya muka gyara komai. Tun a cikin familin su Almustapha na ga wata maza da mata suna ta kallon Ummina da ke ɗauke a hannun matar Bashir, wacce yanzu kusan duk kula da yaran nan ya koma hannunta. Abinda suke bai bani mamaki ba sai da muka je gurin wasan kamun ango da suke yi a garinsu, wadda ana yi gobe za mu dawo Najeriya. Na ga an kewaye min yarinya ana kallo cikin tashin hankali. Na zo inda suke a zaune, inda suka sa su a tsakiya a kafan Ummi Banan wadda ya sha ƙunshi, suke kallo da mamaki. Tambayar su ne da Larabci, na harshen Larabci, me ke faruwa suka kewaye min yata? Sai min suka yi kunshin da suka ga an mata ne suke mamaki. Wai ita da bata da miji me zai sa a mata ƙunshi karama da ita? Mamaki ne ya kama ni ƙwarai da suka ce haka. Na tuno da cewa Larabawa ba su yi wa 'ya'yansu kwalliya irin namu, wai a cewar su mace mai miji ne za ta yi wannan harkan da muke yi din na mutan Najeriya. Na musu bayani da cewa al'adarmu ne haka, diya mace za a yi mata kwalliya da duk ya dace, ba wai sai mai aure ba, saboda idan ta tashi da wannan tarbiyya na koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta ji daɗi. Lokacin da na yi wa ‘yan uwana bayani, duk mamaki ya kama su. Salima sai ta ce mini lokacin da ta taɓa yi wa Asma'un da ta je masallaci da ita a Madina, Larabawan Egypt taruwa suka yi suna kallon ta. Ta ce haka aƙidar su take, wai yaro za a yi wa kwalliyan burgewa haka, ai ɓata lokaci ne, kuma ƙunshi ai sai matar aure. Dawowar mu gida Najeriya cike da jin daɗin karramawa da dangin Almustapha suka mana a ƙasar su ta Sudan. Gidan biki ya cika ba kaɗan ba, domin aiki dai ya kammala, saboda dangin ubanni ne da kuma suka zo daga Jimeta. Sun ga dai mun sun gan mu mun gansu dangin ubanmu, sun mana korafin rashin zuwa inda suke da ba ma yi a garin Jimeta lokacin da na haihu. Hakuri na ba su, don ni gaskiya ban ma san da cewa dangin mahaifinmu ba ne a can, shi yasa ban je ba. Amma zuwa yanzu na musu alkawarin cewa zan zo kafin na koma Saudiya. Duk wani al'adar da ake na bikin aure a ƙasar Najeriya, a wannan bikin Amal ɗin, musamman ma a yankin Kanurai, sai da aka yi. Abokan arziki sun hallara sun taho don taya mu murna. Nafisat ta zo daga Abuja, bata kwana ba, ta ce za ta je Maiduguri ta kwana a can. A can ɗin ma ba wai a gidan Abba ba. Ina ji dai suna faɗa da Sharif cikin waya, yana ce mata ai da bata zo ba hakan da zai fiye masa sauƙi. Hajiya Mamma kuwa saƙon Allah sa alheri bata aiko ba, bare kuma ta zo. ‘Yan uwan Almustapha sun yaba ƙwarai da karamcin da aka musu da suka zo, domin kusan duk abin da suka mana da muka je Sudan sai da Hajiya Umma ta sa aka ninka musu fiye da haka. Abin da ya ba a cewa komai, lokacin da gurin biki ya cika da ‘yan uwa ana ta jin daɗi, wai za a haɗa da auren Mariya da Salim. Ban ɓoye musu ba, na nuna musu cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba sam, saboda na san cewa halinsu ba zai haɗu ba, ba za a taɓa hakan ba, a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Sannan shi ma Salim ɗin na fi kowa sanin yana da budurwan da suka daɗe suna soyayya tun muna Madina. Ana gobe za a wuce da amarya Sudan, inda za su kwana 2 kan su wuce Saudiya. Muka waye gari da tashin hankalin da ba mu taɓa zato ba, domin duk mun haɗa kayanmu na tafiya, har ma da Sharif ya ce ba zan je Sudan ba domin tafiya ta mini yawa. Sai gashi mun waye gari cikin tashin hankali bayan sallar asuba lafiya lau da Hajiya Tsohuwa inda take zaune tana lazimi. A daidai inda take lazimin nan a zaune, ashe Allah ya karɓi ranta ba tare da mun sani ba. Babu wanda ya san inda take zaune a lazimin nan ba ta da rai, sai da wata jikanta ta shigo, wadda ta fito ta amso kuɗi ta zo take mata bayani akan Hajiya Tsohuwa za ta mata bayanin sadakan da ake yi, za ta yi mata magana. Ta yi har sau biyu, har sau biyu bata amsa ba. Ta kai hannu ta ce, "Haba kaka, ina ta magana kina shiru." Sai kawai ta ga kaka ta zube, Hajiya Tsohuwa ta yi ƙasa. Cikin tashin hankali ta sa ihu. Ina dama Abba Zanna na dama masa madara yana sha, na ji wannan ihu na tashin hankali, wadda Sharif ya fito wanka kenan yana tsane ruwan jikin shi. Ihun ya sa ya sauri ya sa jallabiyan shi da tashin hankali ya ɗauko yaron. Na ɗauko yaron muka yo waje inda yarinyar ke ta ihu tana faɗin Hajiya Tsohuwa, tana nuna ɗakinta da hannu. Ya faɗa ɗakin tana kwance yadda ta faɗi har yanzu. Ya isa gurinta yana jijjiga ta. Lokacin da ya dube ta sai ya ga ina.
Ta wuce ta ce gagarin kunan. Salati ya sa lokacin da yake zub da hawaye cikin tashin hankali. Ina kawowa na ga Sharif yana duke gaban Hajiya Tsohuwa da ke kwance. Babu shiri na ja da baya cikin tashin hankali. Wayan shi na ɗauko, na kira lamban Bashir, na kira Shehi, na sanar musu ba tare da ɓata lokaci ba. ‘'Ya'yanta da jikokinta suka zo suka cika gida hankali a tashi. Duk wanda ya zo sai da ya tabbatar da cewa Hajiya Tsohuwa lokaci yayi. Shehi da kanshi ya kira wayan Abba ya sanar mai cewa mahaifiyarsa ta cika. Kan wani lokaci gida ya cika da ‘'yan uwa da abokan arziki, inda mutane da dama. An ɗan jinkirtawa Abba saboda ya zo ya ga mahaifiyar shi, domin ya zo ya ga gawar mahaifiyar tashi, shi da wasu ‘'yan uwansu da suke Maiduguri. Hakan yasa aka jinkirta jana'iza. Kulli nafsin za'iqatul maut. Yau dai muna kallo cikin tashin hankali da kuma jimami aka wuce da Hajiya Tsohuwa makwancinta bayan sauran 'ya'yanta na Maiduguri sun zo. Dole aka jinkirta kai amarya Amal, wacce ta ci kuka rashin kakanta, uwa na gari kuma kaka a gare ta. Shekarun da suka yi da Sharif wannan ne karo na biyu. Shekarun da na yi da Sharif wannan ne rana na biyu da na taɓa ganin hawaye a idanun shi a rayuwata. Duk da na san ba ƙaramin rashi ya yi ba na mutuwar Hajiya Tsohuwa, amma hawayen da na ga yana yi ne ya sa na ƙara gaskata muguwar shaƙuwan da ke tsakanin shi da Hajiya Tsohuwa, mace mai mutunci da karamci da zumunci da sanin ya kamata. Tun da dai dama shi ba gun mahaifiyar shi ya tashi ba. Abba Zanna ya ce lallai kam dole za a wuce da Amal, tun da dai ko an tsaya ba dawowa Hajiya za ta yi ba. Amal ma na kuka, muna kuka, haka muka rabu aka wuce da ita zuwa Sudan gidan mijinta tare da 'yan rakiyanta da Abba ya hana a tafi da mutane da yawa saboda dalilin nan. Hajiya Umma da Salima suna cikin 'yan tafiya da amarya tare da Mariya. Sai da aka yi sadakan uku muka fara shirin komawa Saudiya, inda kan na ce wani abu inna ta ce ita dai ba za ta taɓa komawa ba, dama zaman can a gidan siriki ya ishe ta. Ta ya za a yi a ce mutum yana zaune baya aikin komai sai dai duk abin da yake so a mishi? A bar shi ya ɗan motsa jiki ma ba zai yiwu ba, wai a ce ya huta. Wani irin hutu ne ni da na saba da ɗan ayyukana a ƙauye? To gaskiya ba zan iya da wannan rayuwan ba. Kai. Ganin cewa inna ta tada masifa ne, hakan ya sa Shehi ya ce wa Sharif, to kar ka damu, a barta a gidan ɗin kawai. Ban ji daɗin hakan ba, na so a ce innata ta yi haƙuri mun koma tun zuwa lokacin da zan haihu, amma ta ƙi. Hakan ya sa muka ɗaga tafiyanmu domin mu kai ta gida tukunna. A wannan karo ne na samu tarban arziki kun mutanen ƙauyen Dogon Daji. Da kaina na je gidan mai gari ba tare da sanin kowa ba, na kai masa kukan matsalata, ina so in koma tare da mai ɗakin shi. Bai ji daɗin yadda inna ta ƙi yarda ta zauna da mu ba. A can ya ce mata ai an bar wannan kunyan da take yi a yanzun nan, lokacin da ko da ‘yar farinta ne za ta iya zuwa ta zauna, bare kuma ba ‘yar fari ba, haba dan Allah. Haka dai ya sa muka dawo tare da matan mai gari ɗaya, sai kuma Tumba wacce ta liƙe ta ce sam sai ta je tunda bata taɓa zuwa ƙasa mai tsarki ba, kuma gashi mijinta ya daɗe da rasuwa. Mun dawo lafiya Saudiya, inda komai ya ci gaba da tafiya yadda yake. Mariya dai ta ci gaba da karatunta a wurinmu, bayan na haihu za ta koma. Har zuwa yanzu Sharif bai warware daga mutuwar Hajiya Tsohuwa da muka yi ba. Abin nan ya buge shi sosai, ya rame ba kaɗan ba. Ina ɗaki a kwance bacci nake. Oyo Allah, yana ɗaki a kwance kai bacci yake hankali kwance, saboda yaran nan suna can gurin su mama da safe. A cikin baccin ne nake jin murya sama sama kai, muryan da ban taɓa zato ko tsammanin jin shi ba. Da ƙarfin hali na buɗe idona don tabbatar da wannan muryar ba mafarki nake ba. Hajiya Mama ce a tsaye a kaina, fuskanta a murtuƙe, wadda ya fara tsufa a wannan lokaci. Muna haɗa ido da ita ta watsa min harara saboda samun guri, wato shine zaki shige ɗaki, zaki ba da dokar cewa kada a tashe ki in zaki kwanta ko? Kamar ban ji ta ba na sauko daga kan gadon, duk da nauyinta da nake zai hakan bai hana ni kaiwa ƙasa in gaishe ta ba. Ita ma kamar bata ji ni ba cewa ta yi mini samun wuri ko ya kai ga har an fara tara masa yara kamar haihuwan bera a gida, don kawai an ga an samu dukiyar banza ana so a mamaye guri. Kaina ana duke a ƙasa take faɗa min maganganun da ta ga dama. Na fara mayar mata da amsa tun da ni ba mutumiyar arziki ba ce ko? Sai da ta kai maganar ta inda ya daki zuciyata sosai, na mata murmushi mai nuna ban ji daɗin zancenta ba kuma ban ji zafin shi ba. Cikin murmushi Wannan ra'ayin mai gidan ne haka. Muna cikin littafin Takari, kashi na 42 kuma na kusa da na ƙarshe. Ra'ayin mai gidan ne haka, ya fi so ya ga kowane lokaci gidan shi na cike da albarka. Na miƙe na bar mata ɗakin lokacin da na kai magana ta ta ƙarshe, saboda na san idan muka tsaya za a yi ɓatacciya, don haka na fice. A falo na sauko da ƙyar duk da kafana da suka mini nauyi. Abba na gani a zaune a kujeran falon, ya rame, ga dukkan alamu ba shi da isasshen lafiya. Na isa inda yake zaune tare da ƙoƙarin risinawa in gaida shi. Da sauri yake faɗin, "A'a Fadima, zauna abinki kawai, mun same ku lafiya dai ko?" Na maida masa cikin ladabi, "Lafiya ta ƙalau." Ce, "Ga mu mun zo kuma ashe kuma mai gidan yayi tafiya." Cikin mamaki na ce, "Bai san da zuwan ku ba ne Abba?" Ya ɗan kurɓi ruwa tare da wani magani da ya ɓallo daga gidan shi, ya ce, "Tafiyar namu zuwa jiya da yau ne muka shirya shi. Dama US za mu tafi ganin likita na can, sai kuma shawara ya sauya akan za mu zo nan. Sai da na tabbatar da duk abin da za a tanadar musu na buƙata ya an kawo musu, hakan ya sa na faɗa kicin na haɗa musu. Ko kallon Hajiya Mama ban ƙara yi ba daga fitowar mu. Dr. Kamal na kira ba tare da na shaida wa Sharif ba, wadda na san da cewa yanzu haka in za mu kira shi ba za mu same shi ba. Doctor na isowa lokaci kankani kuwa ya zo. Bayan gaisawa da Abba ne ya tambaye su gajiyar hanya, tashi ne na ba su guri inda saboda doctor ya gana da kyau. Inda nake zaune, Mariya ce ta fito da kwalliyar ta tamkar wadda za ta je unguwa. Kujeran da nake ta zauna gefe na. A hannun kujeran nan ta ɗan rankwafo ta dafa kaina ta ɗauke mu hoto a wayanta. Ture ta nai tare da faɗin, "Mariya, zan ɓata miki rai ba." Doctor yana daga bakin kofan ɗaki ya fito kawai yana kallon mu da murmushi. Ni fa ni ne na fara ganin shi daga inda yake tsaye. Na ce mata, "Ki duba, doctor na kallon mu." Ƙarisowa yayi daga cikin kujeran da nake inda nake zaune. Na miƙe, ta miƙe ta ɗauko masa abin sha ta kai masa inda yake zaune. Magana muke yi da shi, hankalin shi na gurin Mariya wacce take duke tana zuba masa drinks a kofi. Tana gamawa ta miƙe tare da faɗin, "Anti, bari in je gurin su mama." Ta wuce abinta. Tana ɓacewa sai na ji yayi wata wawuyar ajiyar zuciya, ya waigo yana shafan kanshi ya kalle ni. Daidai lokacin da ya kwankwaɗi drinks ɗin nan ya ajiye kofi akan teburin ya ce, "Fadima, dan Allah ki taimake ni ki bani kanwar nan takin mana." Jin maganan shi nake yi kamar a mafarki. Ban taɓa zato babban mutum kamar Dr. Kamal, wadda a asibitin Saudiya babban asibiti ake ji da shi, wai zai ce yana son wannan 'yar ƙauye, ƙauyen ma a Najeriya, Katsina, Katsinan ma ƙauyen Dogon Daji, yana son Mariya ba. Tamkar ya san abin da nake tunani a raina, na ji ya katse ni da faɗin, "Duk abin da kike tunani ba haka ba ne, in kuma na mata tsufa ne Fadima kenan." Murmushi ne na ce, "Haba, ni ban ce haka ba, ga ta nan ai ga ka, sai ku shirya tsakaninku, idan har kun daidaita ba ni da matsala." Ya ɗan tsira min ido don tabbatar da maganan da na faɗa masa gaskiya ce. Can ya miƙe tare da faɗin, "Shikenan, zan gwada sa'a ta na gani, amma ki bani namban ta mana sai na fara in gani." Dariya na na karanto masa nambanta, ya yi lodin a wayan shi. Sallama ya min tare da faɗa min gobe zai zo ya kai Abba asibitin su a duba shi. Godiya na masa akan zuwan da ya cikin lokaci da na buƙace shi. Ya ce, "Haba, ni ma fa mahaifina ne, kin san dai Sharif abokina ne kuma mai gidana ne. To idan ban yi wa mahaifinsa ba me zan yi?" Bayan da mun yi sallama ne sai sun sallar magariba na koma shi yanzu Abba inda suke, inda na ƙara gaida shi. Da ladabi na gaishe su. Abba ne kaɗai ya karɓi gaisuwa ta. Lokacin jin shirun da ya yi ne mama bata karɓa ba yasa yake faɗin, "Ana gaishe ki." Cewa ta yi, "Na karɓa ai. In dai kuwa zan yi ma 'yar mulkin naku, wai in dai ba duka ma 'yar mulkin naku zan yi ba." Murmushi kawai Abba ya, dama na san cewa abin kenan. Tun da na shigo ɗakin ɗin ta watsa mini harara. Na yi wa Abba bayanin yadda Dr. Kamal ya faɗa min cewa ya shirya da safe kada ya karya, za a kai shi asibiti domin akwai awon da za a masa kan ya karya ne. Cikin murya mai kama da masifa mama ta ce, "Ba ya riga ya mana bayani ba, ko ya aiko ki yake ƙara faɗa mana?" Abba ne ya tare ta da faɗin, "Na gode Fadima, kar ki damu, Allah ya miki albarka ya raya zuri'ar ki, kin ji?" Na amsa masa da amin cike da jin daɗi. Na ce, "Na gode Abba, Allah ya ƙara lafiya." Ya yi murmushi ya gyara daga kishingidar da yake, ya ce, "Fatima, Allah dai ya kyautata. Rayuwa haka take, mutane kin san su sai a hankali.
Daga haka bayan amin da na ce, na miƙe jiki ba ƙwari na yi musu sallama. Washe gari Sharif ne ya kira ni lokacin bayan mun gaisa nake shaida masa zuwan su Abba. Ya so ya tada hankalin shi, sai na shaida masa cewa ai Kamal ya zo ya duba su ɗazun nan. Ya ji daɗin hakan sosai har da godiya ya yi mini. Na ce masa babu komai, da Allah ka bar godiya. Bayan mun yi sallama mun taɓa hira da shi, ina zaune lokacin a ɗakina. Na miƙe na kulle ƙofata na saka ki, na je na fara zuwa gurin su mama da Tumba domin na dubo yarana, inda na iske su mama ta ba su abinci ta musu wanka har ma sun yi bacci abinsu. Daga can bayan mun gama hira da su kaɗan ne na je ɗakin Mariya. Duk da dai dare ne, kafin na kwanta sai na bi su don na ga halin da suke ciki. Ashe ita da Aisha da maman Umar suna hira, ga wayar ta na nan waƙar Hausa na tashi a gefe. Wajen wayar na je na kashe waƙar, dariya ta yi kawai tare da faɗin, dama ai tun da na ga kin shigo na san sai kin kashe waƙar nan, motsinki da na ji ne yasa na kunna. Murmushi kawai ne ta zauna bakin gado muka fara hira da su, hiran abokin Amal, wai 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 wai, hiran bikin Amal muke yi na zuwa Sudan da kai amarya suke ban labari. Cikin gatsai na ce musu saura mu kai wa 'yan Nijar tasu amaryar, su kuma mu ga yadda za su yi mana. Har suna saurin haɗa baki wajen faɗin cewa waye kuma za a kai Nijar? Ce musu na wata ce nan ‘yar makwabciyar mu ce. Maman Umar ta kallon da dariya ta ce ai kuwa na ga kaman bikin ma ya kusa, tunda ina ga bakin sun fara zuwa ko kafin ma a je ga namu na gida. Murmushi ne na ce mata har da ke cikin masu yin sharri kenan. Washe gari duk yadda na so Abba ya yi sammako hakan bai yiwu ba, saboda ƙofar ɗakin na rufe kamar ma ba su tashi ba. Gashi rana ya soma fitowa daidai lokacin da sau biyu Sharif yana bugo min waya don ya ji ko an tafi asibiti da Abba. Sai da ta ga dama dan kanta ta buɗe ƙofa kafin su fito, inda an ɗauki wani lokaci. Na ce lallai wannan mata ta kai muguwar gaske, saboda ciwon ba a jikinta yake ba shi yasa ta yi haka. Tana fitowa ta zauna cin abinci, Abba yana zaune cikin jallabiyar shi fara. Na zo inda yake na gaida shi da kwana tare da shaida mai direba na jiran shi tun ɗazu. Dr. Kamal ya kira a waya ya fi sau nawa. Bayan fitansu ne kawai na bi bayan Abba da kallo cike da tausayin Abba, wadda sai yadda Hajiya Mama ta yi da shi saboda haƙurin da yake da shi. Ba abin da ke damun Abba sai hawan jinin da ya masa mugun kamu. Gashi kuma babu kulawa bare magani bare samun nutsuwa gun Hajiya Mama, wacce ita kanta ƙarfin hali kawai ya rage mata. Tare suka dawo da Dr. Kamal, inda ya zo ɗauke da maganin da yake so a ɗora Abba a kai. Mariya ya kira ya ce ta kula da Abba da kuma maganin shi na tsawon kwanaki 3 kafin a masa awo na gaba. Fuskan Hajiya Mama na kalla don ganin yadda za ta yi jin abin da Dr. Kamal ya ce. Ya tsina fuska ta yi kamar mai jin warin kashi ko warin mutane. Wasu takardu ya miƙo mini ina dubawa. Na yi dariya lokacin da na ƙare musu kallo. Na bi bayan doctor na ce masa African people, takardun shaidan haihuwansu ne da aka yi musu da sunan a ƙasar Saudiya aka haifi yaran ɗin. Da yammacin ranar kuwa Sharif suka dawo daga US. Na yi dariya ce mutanen da aka haife su a Najeriya a ga jihar Katsina cikin dogon daji ne aka musu takardar shaidan haihuwa a Saudiya. Dariya ya kama ni. Suna dawowa gurin Abba ya nufa don gane wa idonsa halin da Abbansa ke ciki. Sai da ya gama tabbatar da lafiyan jikin Abba sannan ya juyo ya gaida Hajiya Mama, ta amsa mai cike da gadara da basarwa. Takaicin da yake jin a zuciyar shi ne ganin yadda Sharif ya koma, takaicin da take ji ganin inda ya koma cikakken mutum mai iko da faɗa a ji. Yana shiga gefe guda ya samu na haɗa masa ruwan wanka, sai da ya rungume ni na wani lokaci sannan ya je ya faɗa bayi abinci ya ci. Daidai lokacin da ya gama doctor ya kira shi domin jin ko ya iso lafiya. Sai da na kwashe duk abin da ya gama na cin abinci na gyara wurin kenan. Ya ajiye system ɗin shi, rabin hankalin shi yana nan a kaina. Yana ganin na gama muka wuce bedroom ɗinmu lokaci guda. Sai da komai ya daidaitu ne na gyara jikina na yi wankan tsarki shi ma sannan na iso gurin. Duk wanda ba wani daɗewa muka yi ba, dukanmu dai kowa na ƙoƙarin nuna wa ɗan uwansa yadda yake wani ɗan uwansa. Ba ƙaramin soyayya Sharif ya nuna mini ba a wannan rana, kamar wadda ya shekara baya tare da ni. Sai da komai ya kammala tsakaninmu ya jawo ni ya ƙara runguma na tamkar wadda zai min awo, ya ce kai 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 kai, kin je awo kuwa? Ya ƙara lalleƙa ne ya ce Fatima kenan. Sai da ta ɗan ji wani dam, ba na son irin wannan harkan awon naka, ka bari kawai.
Kaina na ɗan ƙara kwantarwa a ƙirjin shi, sannan na ce masa, "Gaskiya ban je awo ba." "Saboda me?" Ya yi magana cikin ƙaraji. Na ce, "Kai nake jira ka dawo mu je tare." Hanci na ya ce, "Ban san me yasa ba kya son zuwa asibiti ba. Gaskiya gaskiya ni ba zan iya zuwa asibiti ba, in je su kawo mini wani matsalan da ban taɓa zato ko tsammani ba, tunda lafiya ta ƙalau nake ni da baby shine kawai. Don haka goben Allah ya kai mu ki shirya mu je asibiti, kin ji ko, ki ga likita." Hakan da aka yi kuwa a wannan karo dai, har ranar da zan haihu sai da suka rubuto min, dan yanzu wata 7 kenan cikina. Ina kallon yadda Sharif ke jin daɗi har sai da ya bayyana a fili farin cikin shi. A haka kuwa na ɗan sassauta murya na ce masa, "Sai ka rage bani wahala da wani awon da kake wucewa wai zaka min kamin wayo kawai." Dariya yayi, ya kamo hannuna ya matse a nashi gam. Can likitan ya ce, "To ai likita bai ce na rage ba, kin ga kenan hakan sai ki bari in ƙara ƙaimi fiye da ma da, tunda dai ina musu sabis ne." Duka duka nan zan dakata kafin ni ma na yau kaina sabis ɗin.